Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku daga Maman Hanif TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and like, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda Kamalu yake cewa zan ba ku labarin ya aka yi na auri Kamla har zuwa yau muna jin ka, cewar Iman. Kamar yadda kuka sani, a nan gidan aka haife ni da iyayena suna nan a raye. Na yi makarantar primary school iya SS1 na tsaya. Babana ya maida ni makarantar allo duk da cewa yana koya mana karatu. Amma ya ce idan ina ganin sa ba zan yi karatu yadda ya dace ba. Sai ya ba wa wani malami abokinsa wanda ke tafiya birni da almajirai su yi karatu. Cikin ikon Allah ya tafi da mu almajirai ƙauyukan Abuja. Muka zauna muna karatu, haka kuma muna shiga cikin garin Abuja neman gidan aiki wanda za a dinga biyan mu kuɗi muna yi musu aikace-aikace. Cikin ikon Allah sai na faɗa gidan su Kamla. Hajiya Turai ta ce zan dinga zuwa tana aiki na, sannan ina yi mata wanki ita da yaranta. Lokacin Kamla tana ƙarama, ba ƙaramin son Kamla take yi ba. Na fara musu aiki, amma Hajiya Turai haka ko ya ne abu ba daidai ba, maimakon ta ganar da ni ko ta koya min, haka za ta min dukan tsiya ko ta sa mai gadi ya zane ni jikina ya farfashe. Ba ta ba ni haƙƙina duk aikin da zan mata. Muguntar da take min ya sa na daina zuwa gidanta. Abin ya ɓata mata rai, na daina yi mata aiki. Sai ta je har inda makarantar allonmu take wajen malaminmu. Ta shirya masa ƙarya da gaskiya, ta sanar masa tana so na koma gidanta da zama ina mata aiki. Da sharaɗin kullum za ta bani kuɗin mota na zo makarantar allo na koma gidanta. Malaman allo ba imani, malam ya ga Hajiya Turai mai kuɗi ce. Sannan ta masa kyautar kuɗaɗe, nan take ya ce ya ba ta ni. Ko ban je makarantar ba babu damuwa. Hankalina ya tashi, ina yaro ba ni da wani wayo. Haka na bi ta muka tafi gidanta da ɗan ƙullin kayana. Tun da na koma gidanta ba ta taɓa bari na na huta ba. Ba ta ba ni sisi kuma bare ma na je makaranta. Haka malaminmu bai taɓa nema na ba. Ba na manta wata rana da ta sasa ni wankin kayan Kamla na kashi. Na ji ba zan iya ba amma ba ni da ‘yanci. Haka na zauna na wanke na shanya, amma munafuka Kamla. Tun tana yarinya zuciyar shaiɗan ce da ita. Sai ta je gutsul-gutsul ta nuna wa mamanta wai kayan ba su fita ba, wari suke yi. Da ƙyar fa take iya magana amma ta iya munafunci. Ranar Hajiya Turai ta sa mai gadi ya tuɓe ni tsirara ya farfasa min jiki, sannan ta sa aka ɗaure ni a tsakar gida. Gashi ana sanyi, a nan na kwana tsirara. Duk bayan 30 minutes sai mai gadi ya min wanka da ruwa mai uban sanyi, ba abinci ba ruwa. Sai da ta ga zan mutu sannan ta sa aka bani abinci ɗan kaɗan. Bayan wannan akwai sanda ina mata wanke-wanke, tsautsayi ya sa plate ya fashe. Kama ni tai ta sa wuƙa a cikin wuta ta yi jajir, ta zane min ƙirjina tas. Rigarsa ya buɗe su Iman suka ga ƙirjinsa kaca-kaca da tsagi, ko'ina wajen ya yi baƙi. A gurguje kullum Hajiya Turai da kalar azabar da take min. Har na kwashe shekara 4 a gidanta ba karatun boko babu na addini. Gashi ta gama tsafe mijinta ta mallake shi sai abin da ta ce. Ƙarshe abin da ya sa na bar gidan gabaki ɗaya, ranar da aka yi mata sata ta ce ni na sace mata ₦100. A kan ₦100 ta tsinko wayar wuta ta yi min shocking wanda saura kaɗan na mutu. Allah ya sa na gudu daga gidan. Ban koma makaranta ba, a ƙafa na je tasha, wata tirela na roƙa arziki suka sauke ni a Jigawa. Na samu da ƙafa na dawo gida, na ba wa babana labari sai da ya yi kuka. A nan ya bani na karatuna, na sauke Alƙur'ani da wasu littattafai. Daga nan na tafi Abuja cirani neman kuɗi. Da kuɗina na ƙarasa sakandare, na samu na NCE duk a Abuja. Na waye ina jin Turanci. Daga nan na ɗauki aniyar sai na rama abin da Hajiya Turai ta min. Shi ne na shirya duk wata ƙarya har na auro Kamla bayan ka sake ta. Duk abin da Hajiya Turai ke yi ina bibiyar ta har gidan bokayen da take zuwa. Wanda ta gama mallake mijinta, ni ne na karya asirin da ta yi wa mijinta. Ya daina yarda da duk abin da za ta kawo na rashin gaskiya. Ƙarshe har wajen bokan da ta je ya mata aiki a kanku na je.
Ya bani labarin me ya muku. Bana ba da magani, ban iya tsafi ba, asali ma abin da nake wa Kamla ina sani na fito mata a gara. Ina sani na fito mata a garana, kuma ina da halin da za ta more rayuwa. Za mu zauna a birni, amma halin babarta ya sa na kasa mantawa da abin da ta yi min, saboda zaluncin yana da yawa. Wani ma ba zan iya faɗa muku ba. Babana yana ma da magani, yana tsubbu, wanda na yi na yi don ganin ya daina ya koma ga Allah abin ya gagara. Shi yasa na zira masa ido. Family na da yawa ba su da halin ƙwarai, kowa abin da ya ga dama yake yi. Duk ranar da na rabu da Kamla to ranar zan koma birni. Iman ta ce, amma ya aka yi to ta zauna bata gudu ba, kuma ya aka yi 'yan biki ba su faɗa wa iyayen Kamla ba? Ai wannan addu'ar kama baki ne musu. Ba za su faɗa ba, ita ma na yi mata na zama don ta koyi darasi, ta gane gaskiya, ta gyara halayenta. Don uwarta mahaifiya ta yi karatun duniya. Nadir ya ce, amma da ka ƙyale su da Allah ai da ya fi. Na gane gaskiya kuma na tuba ga Allah. Abin da yanzu nake so yanzu shine ta zauna a yi mata magani. Ta rabu da ɗanta ɗan ruwa, domin wannan yaron da kuke gani da haƙora aka haife shi 34, kuma yana ɓaɓɓaka dariyar garada. Tana rabuwa da shi har gida zan kai ta na bata takardarta. Ni kuma in dai kai haka ka kawo min takardunka zan baka aiki mai kyau. Godiya Kamal ya dinga yi. Bayan komai ya lafa, Usaibatu ta ce, ya aka yi Hajiya Turai bata gane ka ba? Sai bayan shekara 22 ta gani, ta ya za ta gane ni? Kamla kawai nake fitowa a fuskar ɗan iska. Amma a zahiri ga duk wanda ya san ni ba haka nake ba. Ɗan ƙauye kuma gara haka Kamla ke ganina, amma iyayena kawai nake zuwa dubawa a ƙauye nan, nake kawo musu kuɗi da kayan abinci. Bayan haka duk taron 'yan gidan nan mata da maza harkar gabansa kowa yake yi, kuma wasu ma karuwanci suke yi, wanda Allah ne da kansa zai musu hukunci daidai da abin da kowa ya shuka. Kamla ce ta faɗo ɗakin tana masifa da zage-zage, murmushi Kamal ya yi tare da furta, ba za ta gyara halayenta ba wannan. Nadir ne ya miƙe tare da miƙa wa Kamal kuɗaɗe masu tsoka, haka ya gaisa da iyayensa da 'yan gida suka sha ruwan kuɗi. Iman kuwa 20,000 ta ɗauko tare da miƙa wa Kamla. Amma sai Kamla ta karɓa ta watsar da kuɗin, 'yan gidan suka dakawa. Iman ta juya za ta tafi, Kamla ta shaƙo wuyanta a haukace tana ɗura ashar. Kamal ya kwashe Kamla da mahaukatan maruka sai da ta durƙushe a ƙasa. Nadir ya ce, a yi haƙuri, ga katina, idan ka zo ka neme ni. Kamal ya karɓa yana dubawa ya ce, ɗan majalisa, dama kai ne mai Iman wanda muke ji a rediyo? Kamla ita ma tana ji ana mai Iman a rediyo, mamaki ya kashe ta. Yanzu Nadir ref ne, lallai ta tafka asara. Kusan magariba su Iman suka shiga mota za su tafi. Kamla ta fito tana jifan motar da dutse kamar mahaukaciya. Laura ta ce, Kamla, sai mun haɗu a Abuja. Direba ya ja mota suka tafi, Nadir sai zumuɗi yake yi. Ya matsu a je gida, burinsa kawai a je gida ya angwance. Iman duk kuma sai ta tsorata da yanayinsa wanda ita kaɗai ta gane. Gabanta faɗuwa kawai yake yi, ta rasa sukuni. Sai tunani take yi, musamman da Nadir ya zaunar da ita a cinyarsa. Direba yana tafiya, Nadir sai masifa yake masa. Habu, ya kake tafiya ne kamar kana jin tsoron mota? Dan Allah ni na gaji, hutawa nake so na yi, bacci nake ji. Round aka zo, mota bata wuce ba, amma Nadir cewa yake, ka shiga mana. Ka tsaya jira, me ake jira ne Habu? Oh my God. Da na sani tun farko ni na karɓi tuƙin nan da tuni mun kusa gida. Yauwa, shiga mu je mana. Wata mota ce ta shige gaban su Nadir. Ta shige gaban su Nadir, ta window Nadir ya leƙa yana ta zage-zage. Mai motar ya ga lambar ref har da ba da haƙuri. Su Bata suna bayan mota suna ta kuskus suna dariya. Laura ta ce, gogon fa ya samu lafiya, Iman ta shiga uku yau. Usaibatu da yatsa ta nuna musu madubin mota tana cewa, ku kalli fuskar Iman kamar za ta yi kuka, kun gani? Ta gama tsorata, a firgice take, cewar Jummala. Tsakin da Nadir ya ja ne ya katse su yana cewa, Habu, so kake dai sai ƙarfe 3 mu koma gida. Habu ya rasa mai ke damun ogan nasa yau. Laura ce ta kira sunan Iman. Da sauri ta jiyo ta kalle su. Gwalo Laura ta yi mata, ta gane me suke nufi, murmushin yaƙe ta kawai ta juya abinta. Babu ɓata lokaci suka isa Kebbi State lafiya. Nadir ya ce, yanzu ina komawa gida.
Mutane 'yan siyasa za su dame ni, ba zan huta ba. Ka sauke ni a hotel, ka je ka mai da su Laure gida. Gobe ka kawo min mota, ka gane? An gama oga, cewar Habu driver. Iman ƙwalla ce ta cika mata ido, sai salatin Annabi take yi a ranta. Shopping mall ya sa suka shiga, su Laure suka kwashi duk abin da suke so, shi kuwa Nadir Iman tana riƙe a hannunsa yana ta zaɓar kayan sawa ready made. Duk abin da za su buƙata sai da ya siya mata. Har Habu sai da ya zaɓi abin da yake so. Ɓangaren kayan tanɗe-tanɗe suka je, nan ma kowa aka yi masa take away na abin da yake so. Sannan Nadir ya biya kuɗi suka tafi. Wani katafaren hotel aka sauke Nadir da Iman, ya kwashi duk abin da ya siya na buƙatarsu. Su Laure da kayansu direba ya tafi da su ƙauyensu, ya kai su har gida. Iyayen su Laure sai gode wa Nadir da Iman suke yadda suke tallafa musu, sannan suke kyautatawa 'yan gari. Lallai sun san sun zaɓi nagartacce. Iman kuwa tun kafin su shiga room ɗinsu da ke hotel ɗin take neman ta yi kuka. Nadir yana kallon ta ya share kamar bai san tana yi ba. Shigar su room ke da wuya Iman ta fashe da mugun kuka. Haka kawai, durƙusawa dai a ƙasa tana ta faman kuka. Kallon ta Nadir ke yi kawai ya ce, gwara ma ki tashi ki saki ranki, kin ji? Na rantse yau in dai kika ga ban angwance ba to ban warke ba. Amma matuƙar na warke ko ke baki warke ba, sai na zama ango yau. Ki mai da kukanki kawai, ki tashi ki wanka mu yi nafila, ki ci kazar amarci. Mu cika cikin mu na kwashi harka, yau angon ɗan majalisa ne ni. Idan ma ba za ki iya wanka ba sai na yi miki, dama mun saba. Kin daɗe kina gyara min jikinki, su Laura sun gama gyara miki da kayan harka, duk abin da kuke yi ina kallon ki na sani. Iman tana share hawayenta ta gallawa Nadir harara ta ce, ban san haka kake ba sai yau, ba ka da imani. Dariya Nadir yana wuce ya ce, na wuce haka kuma ba yanzu za ki faɗa ba sai an jima. Miƙewa ta tare da buɗe toilet za ta shiga. Ta ce, me da ke? Kawai murmushi ya saki mai tsada tare da kanne mata ido ɗaya ce, na gode. Gwabe shi ta yadda ake yi wa yara ta ce, hmm hmm, tafi can. Takawa ya kamar zai kamo ta sai ta faɗa toilet da gudu tare da bango ƙofar ta saki. Kamla kuwa bayan tafiyar su Iman sai ta wuce haushinta kan jariri. Tana ta zaginsa tana, ɗan iska. Wallahi ba ni na haife ka ba, a saman bishiyar kuka aka haife ka. Tsohon banza, tsohon banza, tsohon wofi, ɗan ruwa. Daga yau ka daina hawa bayana munafiki. Sai ido kwala-kwala, uwarka ma ka gayyato ta. Da dukkan ku aljanu su zo, na fi ƙarfin ku. Kai ko sarkin aljanun ku ka kai masa ƙara ta algungumi. Kamal ya ce, kin manta dukan da ya mana cikin dare? To wallahi ni ba ruwana. Ko a ɗakin wa zan kwana ba ya jibge ki ke kaɗai. Ɗaukar jaririn Kamal ya yi ta dole ya shiga yi masa wasa yana shilla shi yana masa waƙa. Yana masa waƙa haka, cika masakin kaɗan baba, cika masakin kaɗan baba, ina ƙaunar ka ɗana kaji. Kan jariri mai ɗauke da sanƙon tsufa Kamal ya shafa yana masa waƙa har ya gaji ya ajiye shi tare da cewa, na tafi karatu ɗan baba, a yi min addu'a. Saɗaf saɗaf Kamal ya bar gidan ranar, ko a garin bai kwana ba saboda tsoron jariri. Ranar kuma Kamla ta ci mugun duka a hannun jariri. Ya zama ƙaton gardi cikin dare ya zane ta tas da ƙyar baban Kamal ya zo ya dinga karatun Ƙur'ani. Allah ya sa aka samu lafiya. Ko da gari ya waye Kamla sai ta ga jaririn furfura ta feso masa, gashinsa rabi ya koma fari, rabi kuma baƙi. Kuma sai ta gan shi da sabon aski, sanƙonsa na tsufa ya sake fitowa. Kamla mamaki ya kama ta da sauran mutane saboda taurin kan Kamla. Sai ta ce, yo me rai to yo me ya rage? Ai saura a yi maka kaciya kawai don ubanka. Surar shi dai sai gidan kaciya na gargajiya tana fasifa ta ce, wajen wanzami zan kai ka ya maka kaciya. Furfura ta fito ba kaciya ai ba tsari. Wanzami shi kanshi tsoron taɓa yaron yayi, amma haka ya ƙone askarsa da wuta ya kama zai yanke, maimakon a ga jini na fita sai ruwan nono fari tas ke zuba. Wanzamin arcewa ya Kamla ma sai ta yi ta kanta tare da barin jaririn. Sai da ta wuce a ƙofar gidan wanzamin sannan ta dawo ta ɗauki ɗanta. Wanda wajen kaciyar ya koma ya haɗe babu alamar an yanka. Wata yarinya Kamla ta gani tana tallan awara wacce ba za ta wuce 15 years ba. Kamla ta nuna mata jaririn ta ce, kalle shi, kina son sa?
Don Allah a aura miki shi, kin gan shi har furfura gare shi. Mugun tsoho ne tun farkon duniya da su a cikinta sun yi zamani da yawa. Dariya yarinyar ta ce wallahi ba na son sa, wannan tsoho ne gashi nan ya fara gashin baki. Da sauri Kamla ta kalli bakinsa sai yanzu ta kula ya fara gashin baki. Ihu ta saki ta yi gida da yaron ta jefar da shi a ɗakinta. Kamal ya karya abin da yawa Kamla da 'yan kawo amarya. Nan fa Kamla ta ji ba abin da take so face wajen iyayenta, hankalinta ya koma gidansu wajen iyayenta. Kuka ta dinga yi sai ga Kamal ya shigo ya ce lafiya? Kamla ta ce gida zan tafi. Shege tsinanne mugu. Kamal ya ce ki yafe min Kamla. Mahaifiyarki ce ta ja miki. Zama ya tare da bawa Kamla labarin abin da mahaifiyarta ta yi masa. Ta san ba a kyauta wa Kamal ba, amma san zuciyar Kamla sai ta ce to uban wa ya kai ka aikin gidanmu? Kuma baka yi wa mama aiki mai kyau ba shi yasa ta ci ubanka. Ka bani kuɗi na na tafi Abuja kuma wallahi sai ka sake ni. Ka kawo min takardata. Ba musu Kamal ya miƙa wa Kamla 10,000 kuɗin mota. Ya ce amma da kin zauna mun je wajen mai magani, Allah ya raba ki da wannan ɗan namu ɗan ruwa. Fafur Kamla ta ƙi ta ce duk duniya ba wanda nake sa. Ba wanda nake da shi sama da ɗan nan nawa. Ke wallahi ba mutum ba ne. Kamla ta ce i na ji ina son abina. Kamal ya ce shikenan je ki da abinki kuma da kanki za ki dawo neman maganin da za a raba ki da shi. Tsaki Kamla ta yi ko kayan da bata ɗauki ko tsinke ba sai kaya da ta sa. Sabuwar atamfa ta goya ɗanta tare da saka ƙaton hijab. Jariri yana cikin hijab ko mutanen gida bata yi wa sallama ba bare iyayen Kamal. Haka ta juya za ta tafi, Kamal ya ce Allah ya kiyaye hanya. Idan da rabon Hajiya Turai za ta ci duka. Hannun tsohon za ta ci duka hannun tsohon jariri shikenan. Har na fara tausaya mata, cewar Kamal. Harara Kamla ta watsa masa ta yi tafiyarta. Ko da Kamla ta isa tashar hawa motar Abuja, munafikin jariri don ya tona mata asiri sai ya bankaɗe hijab ya fito daga cikin hijab yana ta kallon jama'a. Duk wanda ya gan shi sai dariya ta ƙwace masa. Duk inda Kamla ta juya sai ta ga ana kallonta ana ta dariya. Shi ko jariri sai gwalo yake yi wa jama'a, idan ya ga ana siyar da abinci sai ya yi ta miƙa hannu ko kuma ya dinga dariya ba ji ba gani. Ko da Kamla ta shiga motar Abuja ta zauna, jaririn bayanta idan ya miƙa hannu sai hannunsa ya mugun tsayi kamar na babban mutum. Ya miƙa hannu a saman kan wani, ji kake ta tatas tatas yana dukan mutane a cikin motar. Kowa ya firgice ba wanda ya iya magana saboda kowa ya ga ɗan nan ya san ba mutum ba ne, gashi dukan nasa zafin masifa kamar ya buga wa mutum katako, amma haka kowa ya shanye. Har direba muƙus suka yi, kowa shi ya san me yake ji. Ga gwalo yana yi wa mutane. Jawahir ce zaune ta buga tagumi tana nazarin irin halin da suke ciki ita da ƙawarta na rashin samun mijin aure. Hanan ce ta zo wajen Jawahir amma ita ma bata yi magana ba, kawai zama ta yi tare da buga tagumi. Jawahir ta ce Iman ta yi aure. Gashi ma an ce yanzu Nadir ɗan majalisa ne. Kamla ita ma ta yi nata. Ga ƙawaye da dama, ni kam wallahi ni ma aure nake so. 'Yar soyayyar nan mu sami mai mana ita. Amma kullum sai sha'awa a titi. Ba miji, musamman da sanyi, wallahi sanyi ya ishe ka babu wanda za ka runguma ka ji daɗi. Haba wannan wace irin rayuwa ce? Hanan ta ce gwara ke gidanku ba a dame ki ba. Ni kuwa tun da muka gama makaranta ake damuna, dole sai na yi aure. Abun nan ya dame ni, dangi ma ba na iya shiga saboda gori. Tagumi suka ci gaba da yi suna jimanta wa juna. Hajiya Turai kuwa har ta gaji ta sama wa kanta lafiya. Ta fitar da rai da sake ganin Kamla a duniya. Dole ta haƙura ta ci gaba da rayuwarta tare da ƙannen Kamla su biyu, ɗaya namiji ɗaya mace. Yara ne 'yan secondary school. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.